Da me aka fi taimaka manoma ne? Me ƙarfin abin da aka fi tallafa manoma? Ba takin zamani ba ne?
Takin zamani.
Ko?
Da tarakta.
No, uwa uba tarakta sai ba yadda za a ba kowa tarakta.
Gaskiya ne.
Daga lokacin Kwankwaso, tun da Kwankwaso ya bar gwamnati zuwa yau shekara 7, ba wata local government da wannan gwamnatin ta sai mata tantan dan ta je ta ba manoma wai a je a yi noma. Amma a lokacin Kwankwaso kowa ya san kowace local government guda uku uku aka ba da su.
Kwankwasiya Awareness.
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mai.
Billahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma babban baƙonmu na musamman, za mu so mu ji cikakken sunanka da tarihinka a taƙaice kuma a siyasance.
To, alhamdulillah. Da farko ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, sunana Honorable Jamilu Abubakar Ɗanbatta, sakataren jam'iyyar PDP ne na jihar Kano a halin yanzu. Kamar yadda aka nema in ba da takaitaccen tarihi na, to, a taƙaice dai na fara yin siyasa shekaru kusan 28 da suka gabata. Ana damawa da mu, muna ta practicing, wanda har yau ɗin nan da muke magana da ku a irin wannan lokaci, na tabbata za ku yarda da ni cewa muna cikin masu practicing na wannan tafiya ta siyasa. Na fara yin siyasa kamar yadda na faɗa tsawon wancan lokaci, tun ba na aikin gwamnati har na zo na fara aikin gwamnati. At the same time kuma siyasar tawa tana girma a lokaci ɗaya kenan. Daga bisani na gano cewa tafiyar ba za ta yiwu ba ina aikin gwamnati kuma ina siyasa. Wannan ya sa na rubuta takarda ta ajiye gwamnati aiki a shekarar 2005, 4 ga watan 7 na ajiye aikin gwamnati na shiga siyasa. Yau kimanin shekaru 17 da suka gabata, ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, siyasa kawai nake practicing. Wannan shugabanci da Allah ya ba mu dama muke yau, mun samu kanmu a cikin shugabanci tun a baya. 1999 na yi organizing secretary a ward.
Wato mazaɓa ke.
A mazaɓa.
Na'am.
Na yi sakataren tsare-tsare. Daga bisani da tenuwa ta ƙare, sai kuma aka zaɓe ni a matsayin sakatare na wannan mazaɓan, ma'ana magatakarda na wannan mazaɓa. Inda na shekara 8 ina yin wannan sakatare. Daga bisani aka zo aka sake zaɓe na a matsayin sakatare na ƙaramar hukumar Ɗanbatta gaba ɗaya kuma. Bayan na shekara 4 ina wannan sakatare, tinja-tinja ta siyasa ta zo, an zo gaba aka samu matsaloli na tafiyar siyasa cikin gida, wacce a ƙarshe muka sake dawowa jam'iyyar PDP, APC, muka bar PDP muka tafi APC. Ko da muka shiga jam'iyyar APC, a nan aka zaɓe ni kuma a matsayin zaɓaɓɓen chairman na APC na Ɗanbatta Local Government, ma'ana ni ne shugaban APC na farko na ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Na jam'iyya kenan.
Na jam'iyyar APC. Ina nan ina chairman, muna wannan aiki. Allah da ƙudurarsa, bayan shekara 2 sai wata rigimar ta sake tasowa, aka samu saɓanin fahimta na cikin gida tsakanin mai girma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamna mai ci a yanzu.
Wannan kuma ita ta ba da dama a ƙarshe dai aka raba layin, wanda a cikin mu 44 ciyamomin, mu biyar muka biyo Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, 39 suka bi gwamnati. Kasancewar ina cikin wannan biyar, ni na shugabanci wannan biyar akan wannan tafiya tamu ta mu biyar, mu wannan ciyamomi. Bayan na zauna ina yin wannan aiki, a ƙarshe Allah da ikonsa aka zo aka kafa shugabanci na RAPC. Bayan an kafa shugabanci na RAPC a matakin jiha, ina cikin wannan ƙunshin shugabanci na mutum 27 a faɗin jihar Kano. A wannan lokaci na riƙe muƙami na mai magana da yawun jam'iyya, ma'ana State Publicity Secretary, ko da Hausa in ce kakakin jam'iyyar APC na RAPC na jihar Kano a wannan lokaci. Mun shekara 3 muna wannan gwagwarmaya har hali yayi sakamakon taɓa alli da kiraye-kiraye na mutane, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar PDP. Alhamdulillah, alhamdulillah, a bayan dawowar mu ina ɗaya daga cikin mutane huɗu da mai girma jagora ya bayar domin za a kafa caretaker a faɗin jihar Kano a jam'iyyar PDP kenan. Shi ma wannan lokaci na rabauta da muƙamin mai magana da yawun jam'iyya, wato kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kano a wannan lokaci.
A RAPC kenan.
A jam'iyyar PDP.
Na'am.
Bayan mun dawo caretaker.
Na'am.
Ai mun wuce magana RAPC tun da mun dawo jam'iyyar PDP. Allah da ƙudurarsa muna nan ana tafiya a cikin wannan riƙo har muka zo aka yi zaɓen gwamna a 2019. Kuma alhamdulillah duk duniya ta gani jam'iyyar PDP ta yi nasara domin mun kafa 'yan majalisu da dama, wasu kotu ta soke su, wasu ma har sun shiga zauren aka ƙwace. Ƙarshe dai a yau ɗin nan muna tare da mutum 12 wanda su 'ya'yan jam'iyyar PDP ne. Ina gode wa Allah kullum na waiwaya na ga ina cikin shugabannin da Allah ba iko mu muka yi aikin tabbatar da nasararsu. Kuma duk duniya ta san gwamnan mu ya ci zaɓe, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Clearly zaɓe yaro ɗan shekara 5 a jihar Kano in ka tambaye shi wa ya ci zaɓe zai gaya ma Abba Gida Gida ne. To alhamdulillahi muna wannan har gaba ta zo da tenuwar caretaker ɗin ta ƙare. Kafin caretaker ta ƙare, afuwa, muna cikin yi, siyasa ba ta rabuwa da abubuwa na rashin fahimta, cece-kuce da sauransu, wanda ta kawo a wannan lokaci shugabana na wannan lokaci Injiniya Rabiu Suleiman Bichi shine shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, wanda shine muka fito zone ɗaya da shi. Dukkaninmu mun zama 'yan Kano ta Arewa ne mu. Akwai Shehu Wada Sagagi wanda shine shugaban jam'iyyar PDP a yau. Akwai Sunusi Siraja Kwankwaso wanda shine organizing secretary a yau. Akwai Zainab Audu Bako. Dukansu muna tare da su a cikin wannan ƙunshin
na wannan shugabanci.
Na shugabanci a lokacin caretaker.
Na caretaker.
To tun da mu biyu ne daga Kano ta Arewa, sai kuma aka samu wannan tinja-tinja, shi shugaban jam'iyya na wannan lokaci ya bar jam'iyya. Sai kasance sakataren jam'iyyar na wancan lokaci muna caretaker. Tunda chairman caretaker ya fita, shi Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, sai shi kuma Shehu Wada Sagagi
shi Mai ci a yanzu kenan.
Shugaba mai ci yanzu sai ya rabauta da kujerar riƙo ta shugabancin jam'iyya. To shi ma ya zama daga Central. Da kujerar sakatare a Central take. To yanzu na zama a cikin caretaker ni kaɗai ne a duk Kano ta Arewa. To a wannan lokaci Allah da ƙudurarsa aka tambayi jagora wanda za a saka a matsayin sakataren riƙo na jam'iyyar PDP, ya ce a bani acting state secretary, wato sakataren riƙo.
Kusan a irin muƙaman da aka rirriƙe a baya. Kuma a wannan lokacin Allah ya amince aka ɗora a kai.
To a hakan mun tafi muna wannan riƙo har tenuwar ta ƙare. Muka zo an sa zaɓe, dole mu mu sauka tunda mu an sa mu caretaker, mun kuma yi wa jam'iyya aikin da take so. Kuma duk duniya ta san wannan zaman da muka yi da aikin da muka yi mun kai jam'iyya ga nasara. So da haka muka koma gefe, aka kawo wani sabon shugaba mai suna Ɗanladi Abdulhamid, mutumin Niger ne. Akwai a cikin abokan aikinsa akwai su Dr. Ɗan Yaro Yakasai, akwai su Hajiya Amina HOD da dai sauransu. Mutanen da suka zo su suka gaje mu.
Wanda uwar jam'iyya ta
Ita ta sake sabon caretaker bayan mu mun sauka.
Masha
Tunda daga kansu wannan caretaker kuma aka ce zaɓaɓɓu ake so a saka a faɗin jihar gaba ɗaya. Aka sake dawowa zaɓe, aka sa zaɓe. Allah da ƙudurarsa na sake rabauta da kujerar zaɓaɓɓen sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kano. Ma'ana magatakarda na jam'iyyar nan a faɗin jihar gaba ɗaya.
Jam'iyyar.
To alhamdulillahi, kusan wannan shine tarihin a taƙaice a siyasance da yadda aka to abin tun daga matakin mazaɓa har zuwa wannan gaɓar. So a taƙaice a siyasance dai wannan shine taƙaitaccen tarihi na. Tunda tarihin na siyasa aka ce ba gwagwarmaya ba.
Tabbas.
Yawwa.
A ranka ya daɗe mai girma Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta, kuma sakataren jam'iyyar PDP wanda yake ci a yanzu.
Na'am. Na'am.
A tarihin rayuwarka da ka ba mu na siyasa.
Haka.
A siyasance mai girma sakatare na jam'iyyar PDP mutum ne wanda ya fara siyasa tun daga tushe.
Haka.
Kuma an riƙe muƙamai, don muƙami na sakatare a jam'iyya babban muƙami ne.
Haka.
Magatakarda na jam'iyyar PDP.
Ƙwarai.
An yi na A mazaɓa, an yi a local government, kuma yau gashi cikin ikon Allah
A mazaɓa. An yi Yau gashi. An yi riƙo a jiha, yau kuma ga mun dawo a matsayin zaɓaɓɓe.
kai ne Magatakarda na jam'iyyar PDP a yanzu.
Haka.
To mai girma Jamilu Abubakar Ɗanbatta, wannan ƙungiya mai suna Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ta san irin gudunmawar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayar lokacin da ludayinsa ke kan dawo a cikin fannoni da dama wanda ya aiwatar a lokacin mulkinsa, kamar ilimi, noma, sufuri da gina ɗan adam.
To alhamdulillahi, yau ai da wannan tambayar take kai tun farko da tuni ma na suka ne gurin. To ai in ka yi maganar jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuma kai tambaya a yi bayani akan abin da yi, to abu ne wanda duk abin da zan faɗa abin da duniya ta sani ne. Amma ina gode wa Allah da a wannan gaɓar ne ake wannan tambayar. Kin ce a lokacin da ludayinsa yake kan ɗau, ma'ana sanda yake gwamnati.
Sanda yake gwamna.
Yadda ka gane gwari-gwari.
Ƙwarai ka.
To wannan bawan Allah dai har ya bar gwamnatin a matsayin gwamna da matsayin sanata. Duk duniya ta san ba a samu irinsa ba. Ba na ji akwai wani mahaluki wanda zai zama a Najeriya, ɗan Najeriya ne komai ƙarfin arzikinsa. Me kika fara faɗa a cikin abubuwan?
Magana fannin ilimi.
Na gode wa Allah. Babu wani mahaluki duk Najeriya na miki jamu. Duk Najeriya wanda za a ɗauka individual wanda zai waiwaya ce ya yi wa ilimi hidimar da jagora ya yi wa ilimi.
Wannan gaskiya ne.
Abin da ya sa na faɗa miki haka, da yawanmu kowa ko kowa yake Allah ya ba shi dama ya ɗau ɗansa Ya kai makaranta, ya ɗau ɗansa ya kai nan, ya ɗau ɗansa ya kai nan, ai karatu, ai kaza. Amma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso magana yake ta ɗan mai karas da ɗan mai yalo. Magana yake gidan da ake ɗaura jaki a ƙofar gida. Idan a gidan Allah ya baiwa basira, ya ce wannan ɗan muna buƙatarsa, is a property na al'ummar jihar Kano. Ya za a yi promoting ɗinsa ya zama wani abu da ake so ya zama? Ina fatan an fahimta. Wannan shine abin da ake so a gane. Wannan shine kuma abin da muke so mu ji a gurare da yawa kuma mu gani da yawa. Kowa ya san me yana gwamna, ɗaukar 'ya'yan talaka a kai. Hatta ni ɗin nan da kike gani, ina cikin beneficiaries. Ba wai ni ne aka kai ba, akwai ƙanina, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Wato ranka ya daɗe, kai ma babbar shaida ce.
Wallahi mu ma mun ci wannan arzikin. Ina son in gaya miki, yanzu wannan yaron yanzu haka yana associate professor yanzu, ina gaya miki.
Masha Allah.
Saboda ki gane, idan kika ɗauki yaron da karatun da ya na masters da doctor, in kika sai da gidanmu da duk motocin gidan da filayen 'yan gidan, duk ban mu isa mu biya wa yaron kuɗin karatun ba. Amma yau sama taka Allah ya kawo mana Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce a wannan yaron ai basirarsa ba za ta tafi a banza ba. Yanzu yaron yana senior lecturer and associate professor a Jami'ar Alƙalam a jihar Katsina. So wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, wannan ba ƙaramin abin nasara ba ne ba. Kuma kowa ya sani a lokacin Kwankwaso ne ake maganar wani abu scholarship. Idan kin saki wannan layin, kin sake ɗaukan maganar fannin transportation, na yi imani za ku yarda da ni a ɓangaren sufuri cewa mai girma jagora shine mutumin da ya sa aka tara matasa, aka siyo taxi taxi sabbi da luxury cars, wanda wannan luxury car ɗin ke ɗin na Hajiya Fa'iza, kina gida za ki waya, direba ya zo da wannan tsantsareriyar motar da a lokacin camomin local government 44 a faɗin jihar Kano. Idan kin je Ɗanbatta, number one security, chief security na Ɗanbatta Local Government shine chairman. Chairman irin wannan mota yake hawa in zai tafi Abuja. A wannan lokacin Hajiya Fa'iza ta ga dama sai ta sa a kawo ta koma ona, sai ta ma ta zama chairlady, daga nan har Abuja sai ta
Wanda ake wa lakabi da Amana.
Su ne Amana. Ina fata an fahimta, ina fata an gane. Sannan aka ɗauko direbobi da ake magana hana a caɓa wanda suka iya, aka ba su practical, BIO suka yi musu training, Road safety suka ba su driving license, aka tabbatar da komai. Aka ɗauki taxi ɗin nan aka raba su a faɗin jihar nan. Su kuma waɗannan aka yi limiting ɗinsu, ba a yadda su shiga wata jihar ba, ana so su tsaya su yi serving jihar Kano. To wannan shine mukama a babban muhimmin abin da muke so ne ko mutane su fahimta. So Kwankwaso kalarsa daban ce, Kwankwaso irinsa daban ne. Masu irin tunani irin nasa wallahi ba su da yawa. Idan kin koma ɓangaren agriculture, ma'ana fannin noma kenan, a tsarin da muke ciki a yanzu, ban ga shirin da gwamnati take yi na bawa ta tallafa manoma. Da me yake aka fi taimaka manoma ne? Me ƙarfin abin da aka fi tallafa manoma? Ba takin zamani ba ne?
Takin zamani.
Ko?
Da tarakta.
No, uwa uba tarakta, sai ba yadda za a ba kowa tarakta.
Gaskiya ne.
Daga lokacin Kwankwaso, tun da Kwankwaso ya bar gwamnati zuwa yau shekara 7, ba wata local government da wannan gwamnatin ta sai mata tantan dan ta je ta ba manoma wai a je a yi noma. Amma a lokacin Kwankwaso kowa ya san kowace local government guda uku uku aka ba da su. So wannan kenan. Takin zamanin nan kuwa, na gaya miki, a wannan lokacin ina local government, ina shugabanci. Duk mazaɓan nan da suke jihar Kano, mazaɓa 484, babu inda in za a turo takin ba tirela za a kai ba. Tirela guda, mazaɓata ta Ɗanbatta Gabas, tirela za a bamu buhu 600. Ai na ganin Ka ce ka kalli ƙasar da ake noma, a je a zazzaga mata buhu 600 na taki, ai ka so abinci a samu yalwarsa. Ko muhimmin abin shine mazaɓu 484 za a kai kowace mazaɓa tirela ɗaya. Tirela nawa kenan takin nan? Tirela nawa? Ɗanbatta Local Government, ina baki misali da local government ɗin da na fito.
Ta Ɗanbatta.
Kowace mazaɓa tirela ɗaya. Mazaɓu 10 gare mu. Kina magana mu tirela 10 a Ɗanbatta kaɗai.
Tirela 10 kenan.
In kin tafi Makoda akwai mazaɓa 11. Kina magana akwai tirela 11.
In ka haɗa 21.
Tirela Ta tirela 484 a jihar Kano wasa ce? Ka ce ba za a taimaka wanda duk tirela tana ɗauke da buhu 600. Ai a nan muka san an taimaki fannin noma. A nan manoma suka san cewa ana gwamnati, kuma gwamnati mai kishin ta taimaka musu.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Network Awareness, kan a taƙaice, tana so ta ji cewar duk da dai baka sauka ba,
Na'am. Haka.
Akwai yiwuwar mai girma sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kano, Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta, ya ɗora mana daga inda ya tsaya.
Haka.
Ranka ya daɗe, bismillah.
To, ina magana akan abubuwan da suka shafi kamar da kuka nema a sectors da gwamna, tsohon gwamna jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ba da gudunmawa. Muka ɗauki ɓangaren ilimi, muka ɗau sufuri, muka ɗau ɓangaren noma, uwa uba muka zo magana empowerment, shine na gina ɗan adam.
Na'am.
A wannan gaba, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kowa ya san yayi namijin ƙoƙari, shine gwamnan da ya yi tsari a duk jihar Kano. In aka ce wata ya ƙare yana gwamnati, ake ware wasu kuɗi da ake tallafawa al'umma. Al'umman nan da ake tallafawa sun haɗar da mata, matasa masu sana'o'i, wanda ba su da sana'o'i, duka domin ana son al'umma ta zauna lafiya. Musamman mata da ake ba jari. Wannan watan a je ko'ina a faɗin jihar Kano a koyar da mata yadda ake soya ƙosai a jihar Kano. A nuna musu yadda ake soya waina. An yi na koko, an yi na funkaso, an yi na alkaki, an yi na nakiya, an yi na taliya, an yi duk abubuwa da kika sani. Hatta ɗan waken nan an yi program ga yadda ake haɗa ɗan wake ake sana'a. Kawai buƙatar shine mata su je su dogara da kawunansu. Kuma in aka koya sana'ar, a kawo kuɗi da za a baki jari don ki je ki sana'a. Wannan ba komai ba ne ba, nisan tunani ne na wannan gwamna na wannan lokaci, saboda an san cewa ku mata a duk lokacin da aka ce yau ga naira 10,000 a hannunku, to ba magana kuke ta a ci daɗi a tafi zance a je a ba mata kuɗin ba. Magana kuke ta yaya za ku yi wannan 10,000 ta haihu ba. Ina fata an fahimta. Ya za ku yi ku kula da yaranku, ya za ku yi ku kula da maigidanku. Wannan shine tunanin, kuma wannan abin ya yi tasiri musamman ɓangaren kiwo. Ba na mantawa 1900 da 2010 da muka je kamfen, inda muka fara zuwa Makoda, wata baiwar Allah ta jawo akuya. Ana ina za ki? Ta ce ku banni, ku banni. Ana ture ta, Kwankwaso ya ce a gafara ta zo, menene? Ta ce ranka ya daɗe, riƙe wannan. Yaron sa ya karɓa aka riƙe. Ta ce wannan akuya jika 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 jikar wacce ka bani ce.
Wasu daga cikin irin.
kana gwamna Daga irin abin da ka ba mu, ita ce ba a siyar ba take haihuwa. To wannan jika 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 ce. Aka yi ihu, aka yi mutane da yawa suka ji daɗi. Saboda alheri aka shuka, alherin yake ta fita, yake ta fita, yake ta fita. Ina fatan an fahimce mu. To irin wannan abubuwan shine abin da muke so in an yi magana ta gina ɗan adam. Ba magana sai wane ko sai ɗan wane, mutane da yawa in an waiwaya su tabbatar cewa sun amfana da wani abu da abin da ya shafi gwamnati. Wannan kenan ɓangaren abin da ya shafi empowerment.
Empowerment, gina ɗan adam.
Yawwa.
To, ranka ya daɗe.
Na'am.
Duk da ka kwararo bayanai a game da irin kyautafi na mai girma Injiniya Dr.
Haka.
Rabi'u Musa Kwankwaso da irin alfanu da jihar Kano ta samu a wancan lokaci. A yau a yanda ƙasarmu take ciki, halin da ƙasa take ciki, mafi yawan al'ummar ƙasar nan suna muradin wannan bawan Allah Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya zama shugaban Najeriya.
Haƙƙo.
A mai girma sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kano, Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta, me za ka ce wa al'ummar Najeriya a game da wannan fata da suke yi na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya tsaya takarar shugaban ƙasa?
To alhamdulillahi, abin da zan fara cewa, idan wannan tunanin nasu da fatan nasu ya tabbata, sun ce mu haɗu mu ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin ko babu komai ina ganin cewa an zo gaɓar da za mu ƙyalƙyale da dariya a Najeriya. Duba da irin waɗancan wasu daga cikin abubuwan da na lissafa na alkhairi wanda jagora ya yi ga talaka, mata, matasa da sauran mutane. To idan ka ɗauka irin waɗannan abubuwan su kaɗai sun isa ka gane cewa wannan in ya zama babban direban motar da take tuƙa Najeriya, to ba ƙaramar gagarumar nasara za a yi a wannan zango ba.
Duba da irin riƙo da ya yi wa jihar Kano
da kuma yadda al'ummar jihar Kano har bayan ya bar gwamna ya yi abubuwa na alheri wanda Mata da matasa ba za su manta da gwamnatin Rabi'u Kwankwaso ba.
suke cike da shauƙi.
Kwankwaso shine mutumin da Allah ya bashi basira. Da Bashir da Aminu da Siraja da Jamilu da Ibrahim da Sunusi da Sani suna son su yi aure, ba su da hanya auren. A ce jika ku haɗu da kai da Aisha da Fadima, Zil'aziya da Waci da Samira, a haɗu da wance da wance, a tabbatar cewa eh, suna son junansu, suna son aure, ba su da halin da za a yi. Ita 'yar ta isa auren, babu kayan ɗakin, shi yana son auren, ba abin auren. Ƙarshe abubuwa suna faruwa da yawa na ashararanci a faɗin jihar. Aka ƙirƙiro tsarin da za a zo a haɗa ku, a kai ku asibiti, a tantance lafiyarku, a zo a yi muku aure, a yi wa yarinya kayan ɗaki tun daga gado, katifa, falallaka, gara. Ko a gidan ubanta wata ba za a yi mata wannan ba. In an gama shi kuma ango an ɗaura aure, an ba shi sadaki, an ba shi riga, har aka wani abu a ba shi a ce sa aljihunsa. Mun gani da yawa masu zuciya daga wannan lokacin sun riƙe aure da daraja, wasu ma sun sake ƙara aure, wasu sun yi 'ya'ya maza da mata. Rabi'u ko wanda aka sa Rabi'u a jihar Kano, a irin waɗannan mutanen da aka aure sama da mutum 1000, yanzu Rabi'u Rabi'u sun fi mutum 1000 a faɗin jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne wanda mu mutanen jihar Kano ya kamata mu duba abin da idon basira mu yi alfahari da shi. Wannan shi ne a taƙaice.
A ranka ya daɗe, wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness Network tana miƙa godiya ta musamman bisa lokaci da ka ba mu na wannan interview da muka yi da kai. Daga ƙarshe, mai girma sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kano, wace irin shawara da kuma ƙwarin gwiwa za ka ba wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness Network?
To alhamdulillahi, wannan ƙungiya dai ƙungiya ce mai albarka a gurinmu. Ƙungiya ce ɗaya daga cikin ƙungiyoyi jarumar ƙungiya wacce suke ba jam'iyya da tsarin Kwankwasiyya gudunmawa babu dare babu rana, da lokacinku, da tunaninku, da dukiyarku. Wannan duk jam'iyyar PDP, saboda wannan ƙungiya ba ƙungiya ce ta jihar Kano ba. Na tafi wata jihar, na je na samu tsarin CAN. Wannan abin zai ba da sha'awa matuƙa gaya. Na so mu amfani da wannan dama mu ba wannan ƙungiya mai albarka shawara da a ƙara jajircewa, a jure yadda kuke aiki ba dare ba rana, kuka yi sacrificing time ɗinku, ma'ana kuka sadaukar da lokacinku, dukiyarku da ma abubuwa da dama.
Domin wannan tafiya taku ta inganta. Tun ba ku kai haka ba, har yau wannan ƙungiya ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi da jam'iyya take alfahari da su a faɗin jihar Kano, musamman mu da muke nan. So haɗin kanku da juriyarku, unity and dedication, zai ba ku gagarumar nasara a cikin wannan tafiyar insha Allah. Wannan ita ce shawarar da nake sake baku, domin in kun riƙe wannan, da izinin Allah Ta'ala za ku yi alfahari da abin da kuka yi, kun ba da lokacinku, shi ma lokacin zai buƙace ku da izinin Allah. A ƙarshe ina wannan ƙungiya fatan alkhairi, kuma ina sake tabbatar muku da cewa wannan ƙungiya, ƙungiya tamu ce. Dama ni in dai ba shigege na yi ba, ai ina cikin iyayen ƙungiyar.
Tabbas.
So da haka wannan ƙungiya ni na fi cancanta in yi alfahari da ita fiye da kowa. Dan ba na mantawa, ina godiya a gare ku. Ni ne mutum na farko da aka fara zuwa aka zauna aka yi irin wannan tattaunawa ta musamman da ni, ba don komai ba don girmamawa. Don haka babu yadda za a yi wannan ƙungiya ta zama koma baya a gurina. Wannan ofis ofis ne na wannan ƙungiya. You can feel free anytime kuke da buƙatar shawara ko tambaya ko wani abu. A ƙofa a buɗe take da ku zo da shawara ko makamancin haka. Na gode jama'a, assalamu alaikum.
A ƙarshe, masu kallonmu da sauraronmu, ni sunana Hajiya Fa'iza Bala Usman, National Women Mobilizer ta wannan ƙungiya CAN. A madadin shugaban wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Kwamar Awal Muhammad, muna miƙa godiya ta musamman da lokaci da ka ba mu.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Na gode jama'a, assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.